Ana ƙona Hausawa, ana yanka Hausawa, ana iban 'ya'yan Hausa ana zuba wa karnukan Fulani suna ci, ana hana Hausawa karatu, ana hana Hausawa ilimi, ana hana Hausawa kasuwanci, aikin soja, aikin 'yan sanda, an hana mu duk wani rabonmu na 'yan ƙasa, Fulani suke cinye shi. Scholarship ɗin da ake ba da ƙasashen waje ba a bai 'ya'yan Hausawa, an hana 'ya'yan Hausawa karatu, makarantu an ƙi biyan kuɗin malaman makaranta, sun yi makarantu na 'ya'yan Fulani, suna iban 'ya'yan suna kaiwa ƙasashen waje suna karantar da su. Ya kamata 'ya'yan Hausa ku tashi daga barci. Wannan ƙiyayyar ta isa. Ku sani Fulani miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne. Akwai ƙabilanci a wannan, ko mu yadda ko kar mu yadda. Ƙabilanci isa Fulani suke kashe mu. Ko na yi ƙarya, shehin malami? A ƙara mana haske saboda waɗannan 'yan ta'addan su san Kaltum Alin Baji Tami ba gudu, ba ja da baya, ba ɗaga ƙafa. Yanzu na fara. Yanzu na fara. Duk wanda yake tsammanin wai wani abu zai sa in daina.
Da kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku sannan.
Da kyau. Ina tsammanin 'ya'yan Fulani za ku san Kaltum Alin Baji Tami da gaske take, ko kuma 'ya'yan Hausawa ku sani sai kun tashi daga barci. Duk inda Bahaushe yake a duniya ya kamata ku san halin da muke ciki a nan a Najeriya. Muna cikin bala'i, muna cikin masifa, ana kashe mu ba a so a faɗa. A kullum sai an kashe Hausawa, a kullum sai an yanka Hausawa, a kullum sai an ƙona Hausawa. Hausawa ‘ya'yanmu sun fi miliyan 10, an hana su karatu, suna yawo a titi suna bara, ana iban su, ana ɗauke ƙodar su, ana ɗauke hantar su, ana tsafi da su, ana luwaɗi da su. An rasa yadda za mu sa kanmu. Sun kori mutanenmu daga masallatai, malaman mu Hausa an hana su su yi limanci, ‘yan uwan mu an hana su yi aikin ‘yan sanda, an hana aikin soja, an hana mu karatu a university, an hana mu noma, an hana mu kasuwanci. Me kuke so mu yi?